Kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa bama-bamai na ci gaba da tashi a birnin Tehran na Iran a yayin da aka shiga rana ta shida da fara hare-haren Isra'ila da Amurka. Akalla mata da yara 100 aka sace a harin da 'yan Boko Haram suka kai wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Bornon Najeriya. Ita kuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar bisa wasu zarge-zarge da aka gabatar mata.
Akwai zargi ne na amfani da wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Akwai kuma wani zargi da ake masa na cewa duk wata yana karɓar kuɗi 3,500,000 a hannun ƙananan hukumomi. In sun tabbata ya aikata, sun cancanci a raba shi da mukaminsa.
Har ila yau a Najeriya, kotu ta wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari kan zarge-zargen da ake masa.
Hukumar NDLEA ne suka kai ƙararsa, suna tuhumarsa da kusan caji 23. Kotu ta ce NDLEA ta kasa gamsar da ita, wadda kotu ta yi watsi da duka karakin da suka kawo, kuma ta wanke Abba Kyari a gaba ɗaya zarge-zargen da ke mashi.
To akwai waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Bama-bamai na ci gaba da tashi a birnin Tehran da wasu biranen ƙasar Iran a daidai lokacin da aka shiga kwanaki 6 da fara hare-haren da Isra'ila da Amurka suka ƙaddamar.
The reports from Tehran describe multiple and massive blasts in the city.
Wakilar BBC ta ce rahotannin da ke fitowa daga Iran na cewa an samu fashewar ababe a birnin Tehran, hayaƙi ya turnike sararin samaniya. Da safiyar nan kuma an kai hari birnin Karaj, harin ya kuma fada filin wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Azadi. Wani ganau a birnin Isfahan ya ce birnin ya zama tamkar sansanin yaƙi sakamakon hare-haren da ake kaiwa da kuma jiragen yaƙi da suke kewaye da shi. Mazauna Isfahan ɗin kuma na ta tserewa zuwa tudun mun tsira, inda kafar yaɗa labaran Iran ta rawaito sama da mutum 1,000 ne suka mutu daga ranar da Isra'ila da Amurka suka kaddamar da yaƙi a ƙasar. Shugaba wato Ilham Aliyev na Azerbaijan ya yi alƙawarin mai da martani bayan abin da ya kira harin ta'addanci da Iran ta kai ƙasar da jirage marasa matuƙa. Sai dai sojojin Iran ɗin sun musanta kai hari, wato harin jirgi maras matuƙin a wata makaranta da ke kusa da filin jirgin sama na wato na Nakhchivan wanda ke yammacin Azerbaijan a kusa da iyakar ƙasar da Iran.
Azerbaijan's foreign minister, Jeyhun Bayramov, has condemned the Iranian drone attacks.
Wakilar BBC ta ce ministan harkokin wajen Azerbaijan Jeyhun Bayramov ya yi Allah wadai da kai harin, ya kuma ce ƙasar na da 'yancin mai da martani. Ya buƙaci ganin jakadan Iran a ƙasar domin tattauna kan wannan batun. Aƙalla mutum biyu ne dai suka jikkata a harin, kuma wannan na zuwa ne bayan Iran ta kai hare-hare sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Bahrain da Qatar da Oman da Saudiya da Jordan da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait, yayin da ake cikin shirin ko ta kwana a ƙasashen Iraki da Siriya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Labanin, ciki kuwa har da wajen birnin Beirut, inda nan ce cibiyar mayaƙan Hezbollah da Iran ke marawa baya. An kwashe dare ana jin karar ababen fashewa da makamai masu linzami. Isra'ilar kuma ta gargaɗi dubban mazauna kudancin Labanin su koma arewa domin tsira da ransu. Rana Hamud, wadda ta tsere daga kudanci zuwa arewacin birnin Sidon, ta bayyana wa BBC cewa.
It's very difficult. You need to prove that no, I'm against war.
Ta ce lamari ne mai tada hankali da firgitarwa, bana goyon bayan yaƙi, amma babu yanda zami, dole muka fita. A nan inda muka zo kuɗin haya yayi tsada, ɗaki ciki da falo dubu wato ya kama dala 15,000. Jami'ai a Labanin kuma sun ce aƙalla mutum 80,000 ne suka tsere wa mahallansu saboda harin da Amurka da Isra'ilar ke kaiwa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Babbar jami'ar diflomasiyya a Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya sun shaida jami'ai a Turai suna cikin damuwa kan barazanar yaƙin basasa a Iran. Ms. Kallas ta ce su kansu ƙasashen Turai na cikin wannan fargabar, musamman ta tsaron tekun yankin da ƙoƙarin ganin lamura sun daidaita a mashigar Hormuz. Tana magana ne gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai wanda za su yi ta kafar bidiyo kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda kuma, har yanzu Iran bata bayyana wanda zai gaji jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei ba, wanda harin Isra'ila da Amurka ya hallaka a ranar Asabar ɗin da ta wuce. Ba kuma a sanar da lokaci ko ranar da za a yi masa janaza ba bayan ɗagewa da hukumomin ƙasar Iran ɗin suka sanar. Akalla mata da yara kusan 100 aka sace a harin da 'yan Boko Haram suka kai wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sai sun bayyana cewa an kashe sojoji tara a harin da aka kai garin Ngoshe. 'Yan Boko Haram kuma sun cinna wa motoci da tankoki wuta tare kuma da kwashe makamai. Sun kuma kashe limamin masallacin sansanin 'yan gudun hijirar kafin su yi awon gaba da mata da yaran. Wani dan majalisar yankin ya yi kira ga jami'an tsaro su ƙara ƙaimi a yaƙin da suke yi da 'yan Boko Haram wanda ke cin karensu babu babbaka a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyoyin 'yan adawa na Kurɗawa a Iran da ke arewacin Iraki sun musanta rahotannin da ke cewa wasu dakarunsu sun tsallaka zuwa Iran. Ana ta samun raɗe-raɗin cewa shugaba Trump na so dakarun Kurɗawa su shiga yaƙin da ake yi domin su taimaka da yaƙi ta ƙasa. Sai dai fadar White House ta musanta rahotannin cewa Trump ɗin na duba yiwuwar basu makamai. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Bangaren Kurdawan sun musanta da babban murya cewa mayakansu ba su shiga Iran ba. Wata mai magana da yawun jam'iyyar Kurdish Freedom Party ta ce babu gaskiya cikin maganar, yayin da take shaidawa BBC cewa ƙungiyoyin 'yan adawa na tsara shirye-shiryensu amma suna buƙatar Amurkawa su share musu hanya. Amma bata sa ran cewa wani muhimmin abu zai faru cikin wannan makon ba. A wani ɓangare kuma, babbar jami'ar diplomasiya ta ƙungiyar tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya sun nuna matuƙar damuwa kan haɗarin barkewar yaƙin basasa a Iran. Ms. Kallas ta ce ƙungiyar EU ta damu da batun tsaron teku a yankin, kuma tana ƙoƙarin tabbatar da cewa ba a rufe hanyoyin jigilar kayayyaki ba kamar su mashigar Hormuz. A halin da ake ciki kuma, har yanzu ba a sanar da magajin jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Khamenei da aka kashe a ranar Asabar, kuma zuwa yanzu ba a bayyana lokacin da za a yi jana'izarsa ba.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To idan muka je Najeriya, sabon sufeto janar na 'yan sandan ƙasar Olatunji Rilwan Disu ya ƙaddamar da kwamitin da zai bayar da shawarar yadda za a kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar. Da yake jawabi yayin ƙaddamarwar a jiya Laraba, ranar farko da ya soma aiki, Disu ya ce aikin kwamitin shine nazarin batun samar da 'yan sandan jihohi a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsarin tsaron cikin gida na Najeriya da inganta ayyukan 'yan sanda ta hanyar kai shi kusa da jama'a. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake ƙaddamar da kwamitin, IGP Tunji Disu ya bayyana aikin kwamitin a matsayin mai matuƙar muhimmanci kuma wanda ya zo daidai lokaci ta la'akari da sabbin ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ya yi nuni da cewa ana nazari ne sosai kan batun 'yan sandan jihohin ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙasar ke yi na inganta harkokin tsaro da kusantar da aikin 'yan sanda ga jama'a da kuma zurfafa shigar al'umma wajen daƙile miyagun laifuka. An dai ɗora wa kwamitin alhakin yin duba kan nau'uka iri-iri na aikin 'yan sanda da ake da a ciki da wajen Najeriya da tantance buƙatun tsaro na al'umma da sabbin matsalolin tsaro da ke tasowa da ba da shawara kan tsare-tsaren da za a yi aiki da su wajen kafawa da kuma gudanar da tsarin na 'yan sandan jiha. Haka ma kwamitin zai ba da shawara kan yadda za a shawo kan batutuwan da suka jibanci ɗaukar aiki da ba da horo da bin ƙa'idojin aiki da samar da kuɗaɗen gudanarwa da kuma samar da ingantattun hanyoyin sa ido don tabbatar da bin ƙa'ida da aiki da ƙwarewa da kuma ƙarfafa amincewar jama'a a gare su. Sai dai babban sufetan 'yan sandan ya bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohin ba yana nufin za a maye gurbi ko rage yawan 'yan sandan tarayya ba ne.
A'a, sai dai za su yi aiki a matsayin masu tallafawa ƙoƙarin 'yan sandan na tarayya a cikin tsarin tsaro na ƙasa. Na tambayi Dr. Kabiru Adamu, mai bincike kan lamuran tsaro a Najeriya da yankin Sahel, yadda yake kallon wannan matakin da sabon babban sifetin 'yan sandan Najeriya ya ɗauka.
Na farko dai za mu jaddada cewa wannan kusan za a ce kwamiti ne na cikin gida wadda shi babban inspector general na 'yan sanda ya kafa, ma'ana ba ta da hurumi wajen ofishinsa, kuma da yake samun biyan buƙatar 'yan sanda na jihohi, gaskiya sai an canza kundin tsarin dokar ƙasa. Ba ɓangaren gwamnatin da ke da hakki akan wannan kama majalisa. To ma'ana kwamitin shimfiɗa ne kila za su yi na jiran majalisa ta yi wannan dokar na samar da 'yan sandan jihohi. Ma'ana ko da sun yi aikinsu, gaskiya sai sun jira ita majalisa ta yi wannan. To amma yin nasu din zai taimaka wurin cimma burin 'yan sandan na jihohi.
Speta janar na 'yan sanda na cewa za a kirkiro 'yan sandan jihohin ne domin ƙara ƙarfafa tsarin tsaro na ƙasa da kuma ƙara kai aikin ɗan sanda kusa ga al'ummar ƙasa. Kana ganin samar da 'yan sandan jihohin nan zai iya shawo kan waɗannan matsalolin ko kuma zai iya cika waɗannan muradun?
To gaskiya ya danganta. Na farko dai waɗanda suka fi dama na taka rawa a wannan al'amarin shine 'yan siyasa. Shi shugaban ƙasa da ya riga da shi zan fara kai tsaye, shi ke da kusan hurumi mafi yawa, amma shi ya riga ya fito fili ya nuna buƙatarsa, abin da yake son ya cimma 'yan sandan jihohin yake son ya yi. To na biyu sai majalisa da yake su za su canza dokar. Sai na uku, ba wanda ya fi gwamnoni kusan rawa da za su taka a wannan al'amarin. To idan aka samu goyon bayan su, idan misali da gaske din suna so kuma za su ware kuɗaɗe su taimaka ma 'yan sandan jihohi, to za a samu nasara.
Kwamitin dai ya ƙunshi Farfesa Olu Ogunsakin, Darakta Janar na Cibiyar Nazarin Aikin 'Yan Sanda ta ƙasa da ke Abuja a matsayin shugaba, da CP Bode Ojajuni a matsayin sakatare. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai na shari'a duk a Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke babban birnin Najeriya Abuja ta sallami dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari bayan wanke shi daga zarge-zargen da ake masa. Mai shari'a James Omotosho ne ya yanke hukuncin kan zarge-zarge 23 da ake masa da suka shafi rashin bayyana kadarorinsa da hukumar wato NDLEA ta ƙasar ta shigar. Barista Hamza Nuhu Ɗantani ɗaya ne daga cikin lauyoyin da ke kare Abba Kyari, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Isyaku Muhammad.
Farko zan iya cewa hukumar NDLEA ne suka kai kararsa, suna tuhumarsa da kusan caji 23 wanda ya hada da ɓoye dukiyoyinsa ko rashin bayyana dukiyoyinsa da kuma almundahana da kuɗaɗe da kuma yin amfani da kuɗaɗe na azurta kansa da kuma zargin cewa yana mu'amala da kokin wajen azurta kansa da kuma sayan wasu dukiyoyi, wadda kotu ta ce ai ita kanta NDLEA ta kasa gamsar da ita akan su tuhuman da suke yi mishi, kuma abin da suka yi mishi zalunci ne kuma bai dace ba kuma bai kamata ba a matsayin mutumin da ya yi sabin aikin ɗan sanda sama da shekara 17 da kuma ya ba da gudunmuwa sosai, amma daga baya suka zo suka mai wannan mummunar sakayya wadda kotu ta yi watsi da duka karakin da suka kawo kuma ta wanke Abba Kyari a gaba ɗaya zarge-zargen da ke mishi.
Kenan an wanke shi ga baki ɗaya da dukkan tuhume-tuhumen.
23. Eh, to amma abin da nake so masu sauraro su fahimta, shi kesan Abba Kyari kala biyu ne. Akwai wanda yake court 8 na Federal High Court, akwai kuma wanda yake court 7 a Federal High Court. Na farko mu akan kaman zargi ne na mu'amala da cocaine, wadda har yanzu zargi ne wanda yana gaban kotu, shi ba a gama ba, kuma sun kulle case ɗinsu, amma mu kuma mun buɗe defense mu da su kariya da muke ba Abba Kyari, wanda har yanzu yana gaban kotu. To amma ɗaya na kotu na bakwai, that is court 7 din, shine wanda aka bada judgment din, shine wanda suka yi caji 23 kuma suka hada da kannansa, ba su ci ba kuma ba su gani ba, wanda kotu ta bada hukunci yau akan wannan case na ƙarƙashin kotu na bakwai kenan.
Menene mataki na gaba kenan?
Eh to, gaskiya mataki na gaba shine yadda kotu ai ta riga ta yi ma yi bayani wanda mun samu ma kamar damar kai karan su NDLEA din saboda zalunci, ba bakere, hawan kawara ma doka da kuma bata suna da kuma saka shi kanshi Abba Kyari da yan uwansa cikin zulumi da kuma tunani da kuma zan iya cewa batan dabo, saboda sun rasa ma ina ne mafita a cikin wannan zarge-zarge. Dukiya ne, gidajen mahaifin shi ne fa aka zo aka ce wai Abba Kyari ya saya da kuɗin kokin. Na biyu kuma ko wani fili ana kiran shi filin polo a nan Maiduguri, fili ne da kowa san filin gwamnati ne, amma wai NDLEA suka zo suke zargin Abba Kyari da cewa wannan filin sa ne, wadda su kansu hukumar NDLEA sun kasa gamsar da kotu cewa wannan filin Abba Kyari ne. To kaga duk wannan abu ne batanci ne kuma zalunci ne wanda insha Allah za mu ɗauka garin mataki mu tabbatar cewa an biya shi hakkokinsa, ya toye masa hakki da kuma mutuncinsa. Za mu nemi diya insha Allah, wannan dole ne.
Ka ce akwai sauran shari'a a wata kotun daban, kenan akwai sauran na akaba kenan game da shari'ar Abba?
Eh to, ba za mu ce akwai sauran rina a kaba ba, za mu iya cewa ai an ce din juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Shi mai gaskiya ai guda ɗaya ne. Duk tuhuman da ake masa daman da hannun hagu ake wanke na dama. To kaga yanzu hannun hagu ya riga da ya wanku. To insha Allahu na dama ma zai wanku.
Barista Hamza Nuhu Dantani kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Abba Kyari a hirarsa da Isyaku Muhammad. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan rahoton ƙungiyar Transparency International da ke cewa ƙasar ta daɗa dilmiya cikin matsalar cin hanci da rashawa a 2025.
Inda aka fi samun tsaurin cin hanci da rashawa a Najeriya har yanzu maganar kwangila wutar lantarki biliyan 128 aka sama da faɗi da su, ba wutar lantarkin, ba kuɗin, ba bayaninsa.
To ko me hakan ke nufi? Shin yaya girman matsalar take? Ko me za a yi a shawo kan wannan lamari? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To yanzu haka ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.